صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد يا ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu a wannan lokaci mai albarka, inda idan ba ku manta ba har yanzu dai muna nan a cikin littafin mu mai suna Samaruddani Sharhin Risala don koyon addini a sauƙe, wanda Sheikh Imam Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaidin Alkirawani ya rubuta. Wanda idan ba ku manta ba a baya mun ji inda malam ya ce wala yuhitu bi amrihi al-mutafakkiruna, cewa masu tunani ba sa iya kewayewa da al'amarin Ubangiji. Ko ya za su ce su sun samu sun ɗan kewaye al'amarin Ubangiji, domin cewa yanzu ba su iya kewaye cewa yadda Allah yake azurta mutum ba, da yadda ake Allah yake ɗaukaka mutum. Ba su ce a ko da Allah na ɗan ɗaga shi ne mutane su gan shi su gane shi, ko da ake ba su san wannan ba, ba su kewaye ba, ba su san ta Allah yake ba. Ko dai ka za ka wayi gari ne Allah zai ɗaukaka ka, ka gani. Ko ya zo kai talaka ne, faƙiri ne, fakiri ne, baka da shi, to sai ka ga Allah ya baka. To za ka ce kai ka ba kanka, ka dai san Allah ne baka. To kaga mutane ba za su iya kewaye su ce ai sun gane me yasa Allah ya baka saboda kaza ne da kaza da kaza. A ba su iya kewaye nan ba, kawai dai Allah shi ya san yadda ya yi da kai, ko ya azurta ka da wannan arziki inda kai ka kwana kana talaka. To ka gani, to duk tunaninsu ko wanda Allah ke azurta mutum ba su ce wai su sun kewaye shi ba, ko yadda Allah ke kaskantar da mutum ba su ce ai Allah baya nuna shi ba ne, ko gobe mutane ba su sani ba su iya kewaye wannan ba su kaɗai. To ko ya ba su iya kewaye ba, ina ga shi kuma dukkanin komai na Ubangiji za su iya kewaye shi nan kaɗan kenan daga ciki. To ka gani ba su taɓa masu tunanin wai su ta tunanin su ce kai kamar fa dai kaza, kamar dai yadda Allah ke ɗaukaka mutum, ko kamar dai kaza ko kaza ne, sai dai an san kaza ko kaza. A duk tunanin na nasu ba kewayen nasu iya, kawai dai suna faɗa ne. Malam ya ci gaba da cewa wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'iduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Al-'alimu al-khabiru al-mudabbir. Malam ya ce wala yuhitu shay'in, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, cewa su fa mutane da wa'annan almutafakkirun masu tunani, su tunani wai akan abin da wasu ce za su iya kewaye shi. To wa'annan dai malamai masu tunani ba sa iya, ba abin da suke sani wasu ce wai sun kewaye da wani abu wai daga ilimin Ubangiji. Ai kawai dai duk abin da suka gama sun sani, sai dai kawai bi ma sha'a, sai da abin da Allah ya so sanar da su sai ba suke sani shi. Amma in Allah bai so su san wani abu ba su taɓa sanin shi ba har abada. Suka gani sai Allah ya so ya sanar da mutum abu, sai Allah ya sanar da kai ka san wannan abu. Domin cewa har shi wanda zai dinga tunani ya ce kaza kaza kaza, a ga dai abun kamar haka. To duk sanin nan ba za a ce shi masani ba ne, Allah ne ya sanar da shi.
Kuma sanin ma ba shi ya so zai sanar da kanshi ba, Allah ne ya so ya sanar da shi wannan ilimi. To saboda haka ilimi ya kasu kashi shida. Domin cewa daga cikin ilimi da aka ci ya kashi kashi shida, akwai wanda Allah ya so ya sanar da mutum. To akwai ilimi na farko wanda ba wanda ya san wannan ilimin, kawai Allah ne ya san da wannan ilimin, ba kowa in ba shi ba. Kawai dai Allah ya san wannan ilimin. Sannan kuma na biyu, akwai ilimin da yana shi kuma a rubuce yake a Lauhil Mahfuz. A Lauhil Mahfuz ne kaɗai za ka samu wannan ilimin, za ka gan shi. Domin cewa a Lauhil Mahfuz akwai dukkanin ilimin ma ya jiri ne, duk ilimin da ke gudana a Lauhil Mahfuz akwai shi. In ka mutu yau, yana rubuce a Lauhil Mahfuz ɗin za ka mutu. In ka yi arziki, to yana rubuce a Lauhil Mahfuz, a yau rana kaza ƙarfe kaza za ka yi arziki. To duk abin da dai ka yi a wanda yake gudana yana Lauhil Mahfuz. To kaga wannan ilimi Lauhil Mahfuz Allah ya san da shi, kai wannan ilimi yake can rubuce a Lauhil Mahfuz. Na uku, ko kuma ilimin da Allah ya sanar da mala'iku. Mala'iku ne kuma suka san wannan ilimin. Na huɗu, ko kuma ilimin da wannan ba wanda ya sanar da shi wannan ilimin daga cikin halittun Allah sai dai wanda ya zaɓa, su ne annabawa, su ne Allah kaɗai kuma ya sanar da su wannan ilimi bayan mala'iku kenan. Na huɗu. Na biyar kuma shine ilimin da Allah ya sanar da waliyai, kamar irin ilimin mukashafa, ilimin yaye abu, su Allah yana yaye musu abu, ko da akwai rufi a tsakanin abun, amma su Allah sai yaye musu su ga abun. Ko wani abu ake nema haka, a ce nan ce kaza ko ce ko ce ko can, su Allah sai yaye musu su gani, su gani nan ne abu kaza yake, suka gani waliyai kenan. Sannan kuma na ƙarshe su ne akwai ilimin da kuma Allah ya sanar da mutum, an dai bai nuna ba, ba za a san haka ba. Yanzu mutum ya zo na haka, kai ya zo na ya ana ta magana mene mene kaza kaza, bai dinga haka a akwai da yana zo ne yanda yake, ba zai gane abin da yake yi ba, ka sani ba, Allah ko iya sani, manzon Allah baka san me yake mai sawa ba. Fitsari yake ji, ko yana so ya leƙa bayi ne, ko ciwon ciki yake yi, ko dai yunwa yake ji, ba ya sani. An dai mutum ya zo na haka, kai baka san me ke faruwa ba. To ka gani, amma shi ya san me yake ji. In ya kan ai in dai bayi yake so ya je, shi ya san bayi yake so ya je, sai ya faɗa ba yau shin ya shigo. In ma ciwon ciki yake yi, in dai bai nuna to naka yadda mutane za su gane ba, ya zo na hakan shi ba wanda zai sani in ba shi kaɗai ba. Kaga wannan ilimi, wannan shi kuma na mutum ne. Na ƙarshe ilimin mutum, wanda shi wannan kuma ilimi, wannan ilimin shi sai Allah ya sanar da mutum shi. Malam ya ci gaba da cewa wasu akursiyu, kuma alkursi na Ubangiji, kujerar mulki na Ubangiji kenan, ya yalwaci samawatin sammai bakwai wal ardin da dukkanin ƙasai. Alkursi kaɗai na Ubangiji. Domin cewa alkursi mulki kujera na Ubangiji ya kasance abu ne wanda kujerar mulki na Ubangiji wanda abu ne babba, bala'in girma ne wanda ba ka taɓa tunanin haka ba saboda girmansa. Domin cewa misali shine misalin alkursi ɗin nan, kujerar mulki na Ubangiji, wanda wasu malaman ma suka ce halitta ne na Ubangiji, wasu kuma suka ce a kujera ne da ita mulki na Ubangiji. To misalin wannan alkursiyu shine kamar misalin babban daji ne, wanda wannan dajin ba a ganin ƙarshen shi, kawai dai kana tafiya ne baka san ƙarshensa ba. A ɗauko irin waɗannan manyan duwatsun a sami shi, yasa an sami shi wani abu, shi bai san ba, baka san ƙarshen shi ba, ya zai san an sami shi wani abu.
Ai kamar an ɗan wulla mishi ɗan dutse ne shi akan shi, to zai sa an sa, bai san an rage shi ba, ba ƙara shi ba, sai ya ji shi normal ne yanda yake. To nan girma na shi haka shi ma alkursiyu yake. Girmansa ya kai ga da za a ɗauko sama dukanta da ƙasa a sama alkursi, kamar dutse ne aka sa inda ba zai san an wasa kuma ba ka, to da za a sa sama da ƙasa alkursi haka zai zama, ba zai san an sa mishi komai ba saboda girman shi ya lewaci saman da ƙasa shi kaɗai. To shi fa shi ma ɗin alkursiyin muka ji girman da za a sa mishi sama da ƙasa ba zai san an sa mishi komai ba. To shi ma da za a sa shi al'arshi, ai a haɗa daga shi ɗin har sama har ƙasa a sa al'arshi kan ba a sa komai ba ne. To ita ma al'arshi abu ne wanda ita ma babba ce. To ka gani. To dai wannan alkursiyu ta kasance ta yawace sama da ƙasa, kuma la'idihu zuma kiyaye su bai shagalar da Ubangiji ba. Ko Allah ya tsaya cewa nan garin akwai abu kaza yana faruwa, a je can a ce za a je can, a duk ba za a iya wannan ba. Domin shi Allah Ubangiji ya kiyaye su duka, ya san abin da ke faruwa a can, a can da can, ba sai ya ce mai sai ya ce a'a ana kaza, duka ya san duk abin da zai faru, kawai dai yana sane da komai. In abu kaza zai faru, in zai ce tabbata zai tabbata a can, in ya ce kai tabbata ba zai tabbata a can ba, in ya ce an yi kaza kawai akan zai faru ne. Wa huwa al-aliyu, shi Allah maɗaukaci ne, al'azim mai girma, al'alim kuma Allah ya kasance shi ne masani bisa ga dukkanin kowane abu. Allah ya san komai abin da ke faruwa, ya san wannan abu. Ba wai za ka je ka ɓoye abuwa sai ka ce ai kai ba ka so kowa ya sani, wannan sirri ne tsakanin kai za ka faɗa mana kaɗai ba ko. Allah ya san wannan abun. Ai tun kafin ka hakan Allah ya sani za ka yi haka, abin da za ka faɗan Allah ya sani. To ina ka faɗa ka ce Allah bai sani ba, abin da ya sani tun kafin ma kai wannan abu Allah ya sani, ina ga ka aikata shi ma yanzu. To sai sama Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa wa'alamu anna Allah bi kulli shay'in alim. Ku sani fa cewa lalle Allah bi kulli shay'in da dukkanin kowane abu alimin masani ne da dukkanin kowane abu. Allah ya san kowane abu. Ba abin da gago Ubangiji wai ka ce Allah bai san shi ba, kai ka san wannan kai da wani, to kada ya faɗa ma kowa. Allah san kowane abu, kulli shay'in alim ne shi Allah. Domin cewa ilimin gaibu Allah na sanar da wannan abun, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna Allah indahu ilmu sa'ati wa yunzilu al-ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksib gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allah alimul khabir. Cewa lallai Allah fa Ubangiji ya kasance zuciya bata san abin da yanzu me za ta cuce shi gobe, me za ta yi gobe. Yanzu kai za ka san abin da za ka yi gobe, ba ka san me za ka yi gobe ba, ba ka ma san in yalla kana raye ko ba ka raye ba, ba ka sani ba, duk ba ka san wannan ba. Amma abin da ya faru jiya kana sane tun da ya ga ya faru ne. Tun gobe ba ka san me zai faru ba, jibi ba ka san me zai faru ba, gata ba ka sani ba. To kaga duk baka san abin da zai faru gobe ba. Kuma mata digi nafsin da ayi ardin ta mutu, ko baka san cewa kai yanzu wai a wani ƙasa za a binne ka, a inda aka haife ka ne, ko a can inda aka yi kaza ne, ko nan nan ko nan, duk baka sani ba, baka san wannan ba. To amma shi kuma Allah ya sani tun kafin ka mutu, ya san inda za a binne ka, kuma ya san abin da za ka yi gobe da abin da za ka yi bayan gobe, duk Allah ya sani. To lallai Allah masani ne kuma bai ba da labari akan abin da zai faru. Shi Ubangiji kenan. Kuma almudabbiru, Allah shine mai tsara zamani da juya zamani ga yanda abu kaza za a yi shi, Da kuma yadda za a yi kaza. Duk Allah shi ke juya zamani. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake mai ƙara faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa yudabbiru al'amra min as-sama'i ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. To kaga cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine yake juya al'amari, abin da ke sama ya tabbata a ƙasa, abin da kuma ke ƙasa ya tabbata a sama. Dan Allah shi ke juya wannan al'amari. To ka gani, Allah shine al-mudabbiru, mai juya zamani, kuma da shi ne mai tsara zamani, Allah Ubangiji kenan. Nan malam ya ci gaba da cewa alƙadiru, Allah ya kasance mai iko ne kuma mai ƙaddara komai ne shi Allah. Duk abin da ya faru akwai fa ƙaddarin Allah da kuma idan Ubangiji Allah ne ya so wannan abin, sai Allah ya so ne sai abu ya ƙaddara kuma abin ne ya faru. Da a ce mutane duka mutanen duniya wai su taru su ce za su cutar da kai, ai in dai ma ƙaddarin Allah, in Allah ya so su cutar da kai za su iya cutar da kai. In ko Allah bai so ba, ko mutum ɗaya ba zai iya taɓa ka ba. Duk yawan su ce duk wai duniya sun taru za su cutar da kai, in Allah bai so ba, bai kaddara kan ba, abin da zai same ka. In ko ya kaddara sai ya same ka. To ka gani, Allah mai kaddara ne, mai kaddara kowane abu. Ubangiji kenan. Ba abin da wai za ka ce ai kai sai dai kawai dai mutane ne saboda yawan su ne kawai sai su Allah suka kada kai, ba don wai kaddaran Ubangiji ba ne. Ai kawai dan suna da yawa ne, amma da ai mutum uku ne ka ce wai kai za ka iya gama da su, kai Allah ne ko ya kaddara hakan, tunda dai akwai kaddaran Allah, Allah ya kaddara haka. Domin cewa inna Allah ala kulli shay'in qadir ne, ba abin da ya gagara Ubangiji. Domin lalle Allah ala kulli shay'in qadir, bisa ga dukkan kowane abu kadirin Allah mai iko ne, na da iko akan kowane abu, abin da ya gagara Ubangiji. Ka gani. Sannan kuma as-sami'u, Allah mai ji ne dukkanin abin da yake faruwa. Ko za ka shiga ɗaki ka kulle ko'ina, ka toshe ko'ina don kada wani ya ɗan sa kunni ko ta ɗan wani rami jini kuke cewa aka tottoshe ko'ina, ko suke ba a ganda abin da za ku yi. Allah yana jin abin da kuke yi. Kai ko abu za ka faɗa wa mutum haka, ko wani kada kowa ya ji, Allah ya san me ka ce, yana sanar da abin da ka ce. Abin da za ka faɗa shi ya kaddara za ka faɗa haka, in bai kaddara ai ba za ka faɗa haka ba. Ka gani, yana sanar da abin da za ka ce. Allah Ubangiji kenan. Mun cewa laisa kamsilihi shay'un huwa sami'u, kuma albasir ne shi. Allah shi mai ji ne, duk abin da za ka yi Allah yana ji. Kuma albasir ne, Allah yana ganin ka duk inda ka je. Ko ka ɓoye ne a inda wai a ganin ka wanda zai ganka, ka sa su kataka ko ina, Allah yana ganin ka, abin da za ka yi yana ganin ka. In ka shiga ɗaki ne an ce kai wani abu, wai dan kada a ganka, ka shiga ka san lallaɓo sulub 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 sulub, ka ce ba kuwa ko ka lalle ka leƙa ka san ba za a tabbatar ba za ka aika aika ha ha. Ai Allah duk ya kasance yana ganin ka bisa ga dukkanin abin da ka zamo kana yi. To anan za mu dakata, da fatan Allah ya kawo mana fahimta da ganewa. Allah ya sa kan iyayenmu da alkhairi. Allah ya sa kan malamanmu da alkhairi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu lafiya, kuma Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kawo mana ilimi da hazaka da fahimta da hikima da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad.